Masallatan Juma'ar 'Yar Dole, Locust, Sahaba, Tudun Wada, Kan Wuri, Zawiyar Sheikh Balarabe da Rabi'a na daga cikin masallatan da aka bada aikin sake gina su. Gwamnatin jihar Zamfara ta dai soma aikin sake gina masallatan domin inganta yanayinsu da kuma samar da kyakkyawan yanayi ga masu gudanar da ibada. Wasu daga cikin mambobin kwamitin aikin sake gina masallatan sun yaba ma Gwamna Dauda Lawal bisa wannan tunanin, tare da bayyana ɗaukin a matsayin wani al'amari da zai inganta yanayin masallatan da kuma samar da yanayi mai kyau ga masu gudanar da ibada.
Yadda masallacin ne yake a da, yau kowa ya zo ya gan shi, to in bayan murna da farin ciki ba abin da zai yi. To kuma duk wanda zai yi murna da farin ciki, to sai dai ya biyo bayan mu. Don haka wannan masallaci sai dai mu ƙara gode ma Allah, muna roƙon Allah ya saka da alkhairi ga shi mai girma gwamna.
Abin da muke masa fata na farko, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan aiki da ya yi, kada Allah ya biya shi da wata lada ta duniya, Allah ya biya shi da lada ta lahira, ya saka masa da alkhairi.
Limaman masallatan Juma'ar su ma sun yaba ma Gwamna Dauda Lawal tare da bayyana aikin sake gina masallatan a matsayin wani al'amari da zai samar da natsuwa ga masu gudanar da ibada. Sun kuma roƙi samun nasarar kammala aikin da Gwamna Dauda Lawal.
Duk wanda ya tunkari ayyuka na alkhairi, musamman na addini, to kaga kenan ya nuna tare yake da al'ummarsa, yana son al'ummarsa, yana masu addu'a, su kuma suna son sa, suna mashi addu'a.
Wannan shaida ce Allah ya bayar ga duk wanda ya kyautata ya mutunta wani abu na Allah, to alama ce na cewa shi mai tsoron Allah ne. Don haka wannan gwamna namu muna da yaƙini insha Allahu cewa shi mai tsoron Allah ne, don ga alama Allah ya nuna.
Baya ga aikin sake gina masallatan, an kuma gina gidan limamai da na'ibansu, haɗi da masaukin baƙi da wuraren zagayawa a wasu masallatan da ake ci gaba da aikin gyarawar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.